يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. باقي السلام عليكم ورحمة الله. To muna ta ƙara gode ma Allah tabaraka wa ta'ala da ya azurta mu isuwa wannan yammaci na yau, yammacin Juma'a mai albarka, 9 ga watan Ramadanul Mubarak na hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1444, wanda yake daidai da 31 ga watan uku shekara ta 2023. Ci gaba ne da karatun tafsirin Alkur'ani mai girma daga nan Masjidul Muhajirina wal Ansar radiyallahu anhum ajma'in, Zone 7, number Zone 7, Government Layout, Dutsen Alhaji, Bwari Area Council, FCT Abuja, tarayyar Najeriya. Muna cikin Suratu Yunus alaihi salam. Ba mu gushe ba muna tattaunawa akan ayoyin nan 62 zuwa 64, waɗanda ayoyi ne da suke bayani akan abin da ya shahi waliyan Allah, kuma bayaninsu ya bayu zuwa ga sanin waliyan shaidan, wanda wa'innan jinsin mutane guda biyu su suke rayuwa a doron ƙasa, wato a duniya. Kuma duk wani mai da'awa iya ƙoƙarin da zai yi da jaruntar da zai yi shine ya samu ya ga cewa yana cikin jerin waliyan Allah, ko ya zama sanadiyar wani ya zama waliyan Allah. Manya-manyan hatsarurruka shina nan ƙarƙashin waliyan shaidan, kuma iya ƙoƙarin da mai da'awa zai yi shine ya ga cewa ya ceto auliya'u shaitan su komo auliya'ullahi. Shi yasa karatun yana akan gaba ne, musamman a daidai irin wannan lokaci wanda aka samu rikicewa aƙida da manhaji na ahlus sunna wal jama'a. Virus da yawa sun shiga a cikin wannan manhaji da aƙida ta sunna ta dalilai daban-daban. Akwai dalilai na jahilci, akwai dalilai na son zuciya da neman shahara, akwai dalilai na hasada da gaba, akwai dalilai na jayayya tsakanin al'aqaran wa'inda suke zamani ɗaya. Shi yasa manyan malamai suka ce kalamul aqrani tutsuwa wala turwa. Soke-soken da malamai 'yan zamani guda suke wa junansu, naɗe su ake yi a aje gefe, ba a rawaitar su.
Akwai wani bawan Allah da ya rubuta littafi su kutum da guda, sunansa Kalamul Aqran, ba'aduhum li ba'd ko ba'aduhum ala ba'd. Mun karanta shi a Garki tun daga farkonsa har ƙarshe, masallacin Abu Zari Gifari da ke Garki, wanda ina ganin dole idan lalura ta bayu dole za mu sa ya karanta irin wannan littafin ko kuma wani makamancin shi. Waliyan Allah, Allah subhanahu ta'ala yake cewa bismillahir rahmanir rahim ala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون. لهم البشر في الحياة الدنيا وفي الآخرة. لا تبديل لكلمات الله.
Amma ɗan ƙara ma nawa ina ɗan ƙara in zai yiwu.
ذلك هو الفوز العظيم.
To, jazakallahu khairan. Wani ya ce a'a, kwana 9 ana tafsirin aya 3. To ko wata 9 an kai ana tafsirin aya 3, in dai mutum ya san abin da yake ba bakon abu ba ne ba. Amma abin da ya sa muke irin wannan bayani shine jama'a ba su saba da irin wannan tafsirin ba. Shi ma irin wannan tafsirin daga baya-baya ne malamanmu na sunna suka fara shi, kamar irin Sheikh Abdulrazak Yahya Haifan, Allah subhanahu ta'ala ya bashi lahiya, ya ƙara mashi lafiya mai albarka, da fadilatul Dr. Al-Ustaz Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo da ire-irensu. Waɗanda su biyu na san suna irin wannan samfarin tafsirin. Ba san ko akwai wasu ire-irensu suna nan da yawa, ban san su ba, amma dai waɗanda su na sani suna ainihin irin wannan tafsiri, a ɗauki aya guda a yi kwanaki ana darussa a kanta. Shi asalin Alƙur'ani ba wai a karanta a wuce ba ne, a karanta ne a fahimta kuma a yi ƙoƙarin ɗabbaƙawa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi da sahabbansa gaba ɗai ba su sauki Alƙur'ani ba sai da suka shekara 23 cif. Ya rage manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bar duniya da kwana 8. Shine mafi yawan maganganun malamai, da kwana 8 sannan aka saukar da aya ƙarshe a gare shi. Idan aka tambaye ka aka ce to manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaushe ya sauki Alƙur'ani, sai ka ce ya rage ya rasu da kwana 8. Shine mafi rinjayen magana ga malamai. Wace aya ce ta ƙarshe?
واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله.
Haka.
ثم توفي كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Jazakallahu khairan. Wannan ita ce aya ƙarshe da gare ta mala'ika Jibrilu bai sake dawowa da wahayi ba na ƙur'ani. Daga nan aka ciki. Wata yawman, ku ji tsoron wani yini, turja'una fihi ila Allah, wanda za a maishe ku zuwa a cikinsa zuwa ga Allah. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, sannan a cika ma kowace rai abin da ta tsibirbirta, abin ta aikata. Wahum la yuzlamun, ba za a zalunce su ba. Wannan aya ita ce aya mafi rinjaye a wajen malaman ulumul Qur'an. Ita ce aya ƙarshe, ita ce kuma mafi ingancin magana a wajen malaman ulumul Qur'an. Kuma ni a nan na tsaya kuma na gamsuwa da wannan magana, domin duk wata aya da ake ita ce ta ƙarshe, zaga ita ce ta ƙarshe min haithu kaza, ita ce ta ƙarshe bin nisbati li kaza.
Kamar yanzu misali, ayar farko akwai saɓani a wajen malamai. Iqra ita ce ayar farko bin nisbati likaza, ya ayyuhal muddathir, ya ayyuhal muzammil. Amma tabbatattun magana shine iqra ita ce ayar farko wadda aka fara saukarwa, da ayoyin suka biyo bayanta. To aya ta ƙarshe da manzon Allah ya sauka tun daga ran da aka sauka da iqra, aya ƙarshe ita ce waga da aran ma ya karanta mana, suratul baqara, shekara 23, shekara 13 Makka, shekara 10 a Madina. Karantawa ake, karantawa ake, haddacewa ake yi, ba a musabaka. Karatu ne kawai da aiki da shi. To me yasa muke yin musabaka mu yanzu? Saboda yanzu Turawa sun faskara ilimi. Faskara ilimin nan da aka yi, aka faskara shi, aka ware wannan, aka ce wannan na addini ne, ku riƙe ku shiga masallaci da zauruka. Wannan kuma na duniya ne, ku riƙe ku shiga kasuwa, ku shiga ofis, ku shiga bila, ku shiga masarautu da shi. To wancan na addinin sai aka watsa da shi. Shi yasa wace hanya za a bi a shajja a mutane, a kwadaitar da su, yayin da ƙwallo, shurin ƙwallo yana neman ya wuce karatu Alƙur'ani da daraja linkin balinki? Ɗan ƙwallo yana neman ya wuce mahadacin Ƙur'ani da daraja linkin balinki. Shi ne malamai suka yi ƙiyasi, suka ce in dai sunna ne ta manzon Allah a yi musabaka ta tseren doki, a yi musabaka ta harbi, a yi musabaka ta iyo a cikin ruwa, to babu wani dalili zai hana a yi musabaka hadda Ƙur'ani da hadda hadisan manzon Allah da hadda matunna na aƙida. Ba dalili. Domin idan ka duba sharuɗin ƙiyasi sun cika, kuma da ma wasa'il ne, sharuɗin ƙiyasi sun cika. An samu al'asul, an samu alfarwa, an samu al'illa, an samu alhukumu. Da wasu ne shuruɗul ƙiyas as-sahih. Shikenan. Amma in ba haka ba, Ƙur'ani ba ana karanta shi don musabaka ba ne, don a fahimta ne a yi aiki. Kuma Ƙur'ani ba wai ana karanta shi ba ne don a sauka a tara mutane a yi walima, a sa yara su ɗan haddace 'yan wasu wurare su zo su karanta a mutane da kyau, a ce ilalle makaranta tana aiki. Duk Ƙur'ani ya fi haka, ya fi ƙarfin haka nan. Shi Ƙur'ani yadda ka san an yi tuwo ga mai jin yunwa, ga ruwa, ga wasu tsokokin nama a sama, a kawo mai jin yunwa, mi zai yi? Aiki zai yi a kansa ko ƙyale shi zai yi? Zai yi aiki a kansa ko? To haka ake son idan ka karanta Ƙur'ani kai tsaye ka yi aiki da shi. Ba kamar karatun jarida ba ne ka karanta ka jiya ka wuce. Shi yasa kuka muka daɗe akan wannan aya, kuma za mu ci gaba daɗewa a kanta. Wallahi tallahi da za mu gama tafsirin na Ramadana akan matsalar waliyan Allah da tattauna akan waliyan shaidan, wallahi alhamdulillah, abin da muke so dai a fahimci idea, a fahimci saƙon. Waliyan Allah su ne musulmai da mumunai da muhsinai. Maratib nasu da martabobi nasu da mukamatu nasu daban-daban ne. Amma da zarar mutum ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, zuciyarsa tana yaƙinance da wannan kalmar, yake yin sallah, yake yin azumi, yake yin zakka in ya samu, hajji idan ya samu, waɗannan rukunan guda biyar ya yi su, ya yi imani da rukunan musulunci guda shida: al'imanu billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadari khairihi wa sharrihi. Ya kasance yana tsoron Allah, yana bibiyar abubuwa, abinda Allah ya ce kar a yi ya nisanta, abinda Allah ya ce a yi ya aikata gwagwadon ikonsa. Wannan shine cikakken waliyi. Wanga shi a waliyi. Kaga daga nan za a gano cewa to yanzu waliyan akwai ƙanana, akwai manya.
Gwargwadon ɗabbaƙawa ka waɗannan hukunce-hukuncen, gwargwadon girman ka a wurin Allah. To don haka Allah subhanahu ta'ala ke cewa, Allah ku saurara, inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Lalle waliyan Allah babu tsoro a gare su kuma ba za su taɓa yin baƙin ciki ba. Su waye waliyai? Su ne allazina amanu wa kanu yattaqun, wanda suka yi imani kuma suka kasance suna taƙawa. Me ke gare su? Lahumul bushra fil hayatid dunya wa fil akhirah. Suna da bushara a rayuwar duniya da lahira. Wannan bushara akwai canji? Babu. La tabdila li kalimatillah, babu canji ga kalmomin Allah. Dhalika huwa al-fawzul azim. Wannan shine babban rabo mai girma. Mafi yawan ayoyin da muka kawo a shahid akan wannan ishu mun ka karanta su. Jiya mun fara tattaunawa akan ainihin abin da ya shahi karamomi da kuma tattaunawa akan bambanci tsakanin waliyan Allah da waliyan shaidan. To mun fara da karamomin sahabbai da karamomin tabi'ai da karamomin tabi'u tabi'ina da sauran waliyai. Kamar da muka yi tambihi, yadda ake da waliyin Allah haka ake da waliyin shaidan. Yadda waliyin Allah yake da karamomi haka waliyin shaidan yake da alamomi masu kama da karamomi, amma fa sha'awaza ce, shaidana ce. To za mu shiga karamomi. Jiya mun riga mun fara har mun kawo karama Abubakar radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda, wanda hadisin Bukhari da Muslim suka rawaito cewa ya zo da baƙi guda uku suka ci abinci a gidansa. Suna cin abinci, abinci na ƙaruwa, suna cin abinci, abinci na ƙaruwa, suna cin abinci, abinci na ƙaruwa, har sai da aka waye gari mutanen gidan gaba ɗaya suka ci suka ƙoshi. Sannan aka ɗebi abinci na aka kai manzon Allah. Aka samu mutane su akwai baƙi, akwai baƙi. Aka naɗa mutane 12 shugabanni. Ko wani mutum aka tara mashi jama'a, aka raba abinci na aka bashi, suna ci sai da suka ƙoshi. Wannan daga cikin karama Abubakar radiyallahu anhu. Na daga ciki babban malami Ibn Taymiyya littafinsa Al-Furqanu bayna awliya'ir Rahman wa awliya'ish Shaitan yake cewa daga cikin masu karama akwai Habibu ko Khubayb ibn Adi. Kasan sunayen malamai sai malama a jarh wa ta'dil. Yanzu gashi nan Habib ko Khubayb ya danganta ga su malamai, su suka san sunan shi. Ni dai ban san dab ɗin shi ba, kuma ko a jikina haka nake ji cewa ban san sunan ba, amma daga ana an ruba ko ya zama Habib ko ya zama Khubayb bin Adi. Kana asiran, ya kasance wato ainihin wannan Khubayb din ya kasance asiran, an kama shi inda mushrikin, a wajen mushrikai, bi Makka, a Makka. Sharafaha Allah ta'ala. Ibn Taymiyyah yawa Makka addu'a, ya ce Allah ya ɗaukaka ta. Haka ake kishin ƙasa. Ƙasar da kake so kai mata addu'a, Allah ya ɗaukaka Makka, ya ɗaukaka Madina, Allah ya ɗaukaka Najeriya, Allah ya ɗaukaka mu, ya ɗaukaka mutanen Najeriya, ya ɗaukaka arewacin Najeriya, ya ɗaukaka musulunci da musulmai, domin musulmai su suke da adalci. Wa kana yu'ta bi inabin. Wannan bawan Allah Khubaibu ɗin nan bunu Adi, ana zo mashi da inabi, ya akuluhu, yana cinsa, gashi an ɗaure shi. Walaysa bi Makka inaba, alhali babu inabi a Makka. Fursuna ne aka kama aka ɗaure, ba ya da abin da zai ci a duniya, amma kawai sai a ga inabi a kusa da shi yana ci. Idan ya gaba a kwashe, gobe ana da sai ya wani sabon inabi an kawo mashi. Babu inabin a Makka ma, ballantana a ce wani ɗan uwansa ya kawo mai. Babu shi, babu inabin a Makka. Kamar yanzu misali a nan Dutsen Alhaji, a ce ga wani mutum na an kama an ɗaure a police station, amma kullum idan asuba ta sai ya isko sabon goro an kawo, wanda sai an balle a cikin kwasfashi. Kaga za a yi tunanin ina aka samu wannan goron. To haka ake kawo mashi inabi. Waliyi ne. Ashe kenan waliyi na iya shiga matsala tun da gashi an kama shi, ko ba haka ba?
Haka tunda annabawa suka sha wahala, waye wanda ba zai sha wahala ba? Waliyantaka daban, samun jarabawa daban. Amma kuma idan Allah ya juyo akan makiya waliyan, to kuma ba ta yi masa da kyau. Amma zai iya barin waliyi a ta jaraba shi, a ta jaraba shi, a ta wani lokaci ma ya karɓi rayuwarsa a cikin jarabawa don ya ƙara mashi matsayi. Gashi nan Khubayb ibn Adi kana asirin indal mushrikin bi Makka, an kama shi, amma sai gashi wa kana ya ati yu'ta bi inabin, an kawo mashi inabi, ya akulu, yana ci, wa laysa bi Makka inaba. Wannan shine. Sai Amir ibn Fuhaira, shi ma irin wannan suna, ko Fuhaira ko Fahira, ko bi tasgiri ko bi takabiri, amma za mu karanta Fuhaira, za mu karanta muhara da ƙaramin kenan. Yawa koyon yanzu muke koyon sunaye. Wato shi ilimi jama'a faɗi gare shi. Akwai ilimin sunaye, za ka je ka zauna kai ta karatun sunaye, kai ta karatun sunaye, kai ta karatun sunaye, kai ta karatun sunaye, da yadda ake rubuta su, da yadda ake musu wasali. Shi yasa idan manyan malamai suna karatun hadisi ko suna karatu, in sun faɗi wani sunan wani mutum, sai ka riƙe baki ka ce, "Wai haka ake faɗa sunan ga ashe?" In sun faɗi sunan wani gari, sai ka riƙe baki kai mamaki, saboda wani sunan ba Larabci ba ne. Wannan Amir bin Fuhaira qutila shahida, an kashe shi a matsayin shahidi. Faltamasu jasadahu, sai suka nemi jikinsa, falam ya qadru alaihi, ba su sami ikon ganin jikin ba. Wa kana lamma kana qutila rufi'a, lokacin da aka kashe shi sai aka ɗauke shi. Fara'ahu Amr ibn Tufail wa qad rufi'a. Amir ya gan shi cewa an ɗauke shi, mala'iku sun zo sun ɗauke shi, sun yi sama da shi. Wa qala Urwa: fayarawna al mala'ikata rafa'ahu, suna ganin lokacin da mala'ika suka yi wuf suka ɗauke shi. Eh, manya ne. Yanzu a lokacin da kafin wani abu ya bayyana, sai ka mangaje shi, ka sa ka faɗa ka mangaje shi ila saboda bai da kuɗi, amma ina babba ne sosai a wurin Allah. Kuma wa'annan manya har yanzu muna nan tare da su, amma ba mu gane su, kuma su ba su ma son a san su, ba son a san su. Wannan mun samu malami nawa kenan? Mutum biyu. Sai na uku na yau. Wa kharaja Ummu Ayman muhajira. Ummu Ayman ta hita, ta yi hijira, wa laysa ma'aha zadun, babu guzuri, wala ma'un, babu ruwa. Fakadat tamutu min al'adashi, ta kusa ta mutu saboda kishirwa. Falamma kana waqatul fitri, lokacin da ainihin buɗe baki ya zo, wa kana sa'ima, ta kasance tana azumi. Sami a hisan, sai ta ji wani motsi a lara asiya akan kanta. Farafa aro, sai ta ɗaga kanta, fa idza dalwun mu'allaqun, sai ga ainihin wata guga a rataye a sama. Fashariban minhu, ta sha ruwa daga gare shi, hatta rawai, har sai ta ƙoshi. Wa ma aɗe sharbaqiyata umriha, daga lokacin bata sake jin kishirwa ba kuma.
Allahu akbar.
To ruwan ne ta sha ko yanzu ku gare ku? Ruwan aljanna ne. Ai duk wanda ya sha ruwan aljanna bai sake kishirwa kuma. Ba ne mutum ne? To ina kishirwa ta sa? Ruwan aljanna sun shiga cikin mutum kuma a ce kishirwa ta zo, ai ba wuri. A to ai aljanna babu kishirwa, sai dai marmari, a sa marmari, a sa ka yi marmari, amma ba dai kishirwa ba. Kaga wa mace ce, Ummu Ayman, Ummu Ayman radiyallahu anha wa ardaha.
Amin.
Kun ji karama waliye ko? Me yasa muka yi dawa ga karama ce ba sha'awaza ba ne, ba tsafi ba ne, ba bokanci ba ne? Saboda duk waɗanga salihai ne. Kullum ina son jama'a ku fahimci karatun nan namu. Idan ka ga alama karama irin wannan da muke ambata, har yanzu ana iya samun ta, wallahi har yanzu ana iya samun ta. Yanzu ku kalli ko Malam Albani, ku kalli Malam Albani, ku kalli karamomin da suka bayyana ga Malam Albani na abubuwan da yake faɗa. Ka san dai mutum ko hasidun ne idza hasada, ya san wannan karama ce.
Malam Albani ce kaza za a yi, kuma gashi kuma ya tabbata, karama ce. To me yasa muka yarda cewa Malam Albani karama ce yake da ita? Saboda salihi ne, salihi ne. Da wani zungurorin ɗan bid'a ne ba mu yarda, sai mu ce kawai diba ce da bokanci na banza. Ita karama ba ta zuwa sai ga salihi, sai ga salihi. Yanzu kalli mutuwar Sheikh Jafar Mahmud Adam, ya yi arwala, ya shiga masallaci, yana cikin sallah, ya yi ruku'u, ya yi sujuda, ya ɗago, ya sake sujuda, ya ɗago, ya zauna yana jasata itiraha, ya yunƙura, shine aka fara dankara mashi 'ya'yan bindiga a ƙirji. Wannan ne mutanen masallacin su suka gaya man, domin mutanen masallacin ne mutane na ne, wasu abokaina ne, wasu kuma malamai na ne. Sheikh Abdul Wahab Kano yana cikin wanda suka ba mu wannan labari, in ba na manta ba, da Malam Sani wanda shike shine yanzu liman ratibi na masallacin Ɗorayi, mutane abokina ne. Ya yi jalsatin itira, cikin jalsatin itira aka halbi Malam Jafar, aka ɗauke shi ya ci gaba da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daga nan aka ɗauke shi zuwa asibiti, Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi rayuwarsa. Kaga irin wannan rayu, irin wannan mutuwa karama ce. Shi fa wannan yinin fa jama'a, kuma ranar Juma'a, sahiyar Juma'a, sahiyar Juma'a, ita wannan fa ranar Juma'a ɗin ba yadda za a yi Malam Jafar ya wuce ta fa, rannan fa dole ya mutu. Wa ma kana nafsin an tamuta.
وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا.
Ya isa. Wa ma kana nafsin, bayyuwa ga wata rai, an tamuta ta mutu, ko da ran bera ne, ko da ran kyankyaso ne, ko da ran cinnaka ne, ko da ran sauro ne wanda idan ka bushe shi da iska yana iya karyewa, ba ta mutuwa. Ballantana ran mutum, ran babban malami, ba ta mutuwa sai da izinin Allah. Ba wata da za ta mutu sai da izinin Allah. Kuma kitaban muwajjala, littahi ne wanda an riga an sanya mashi ajali. Saboda haka Sheikh Jafar Mahmud Adam a radda ya rasu, ran nan ɗin ne zai rasu, ba sakaci ba ne. Yawa, ran nan ɗin ne zai rasu, amma a madadin ya rasu haka hatafa anfihi, turmuza hancinsa, sai aka ce bari a karrama ka da rasuwa ta karamci. Sai aka sa sai ya zama ya samu rasuwa ta karamci. Hatta dattijo abokin takarar yara sai da ya ce ya samu karama, karama ce ta waliyai, shi ma ya faɗa. Dattijo abokin karawa yara, dattijo abokin karawa ta yara, shi ma ya faɗa, ya ce wallahi wannan karama ce. Eh, ƙwarai ya faɗa ce karama ce. To ai kaga shi idan an kata, idan gaskiya ce shi dole a faɗe ta, ya ce karama ce. To kaga mutuwar Sheikh Jafar Mahmud Adam karama ce. To me yasa muka ce karama? Saboda salihi ne. Har fahimta ya jama'a, da ba salihi ba sai mu ce awwalul azabi kenan, farkon azaba kenan. Mutuwar Sheikh Albani ita ma karama ce. Ya taso karatun Sahihul Bukhari. Manzon Allah ya ce duk wanda ya kama hanyar ilimi ya kama hanyar shiga aljanna, kuma a lokacin da yake zuwa wajen ilimin ko dawowa mala'iku suna shimfiɗa mashi. To shi ba ilimi yake koyo ba, koyarwa ya kai shi. Shi a lokacin hattan namlatu hattal hutu suna yi mashi tasbihi, suna yi mai salati. Allah subhanahu ta'ala ya sa aka kawo mashi hari. Kada mu ci lokacinmu da yawa. Safina maula Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, ga wani babba, shi ma babba ne kuma bawa ne, bawan gida ne, bararen bawan mazan Allah ne. Akhbar al-asada, ya gaya mazaki Bi annahu rasulu rasulillahi, shi ɗan aiken manzon Allah ne. Fama sha ma'ahul asadu, zaki ya raka shi, hatta awsalahu maqasadahu, har sai da ya kai shi inda yake son ya je. Hadisi ne mafi ƙarancin hadisi ne shine hasan. Na so in ɗauko hadisin daga asalinsa, amma rashin lokaci ya hana. Tafiya suka yi kan hanya a cikin ƙafila, sai ya ɓata, sai ya hau jirgin ruwa, kwale-kwale kwale-kwale ya zo ya ɓata da su. To kuma kun san bakin tekuna ɗin nan hatsari gare shi. Mafi yawan miyagun dabbobi suna nan bakin teku saboda neman ruwa da kuma neman abubuwan za su zo shan ruwa. Ai bakin teku na da hatsari, a hirɗinka da bakin rafi, ko da daddare ko da rana, in dai akwai ruwa a hirɗinka da shi, in dai akwai dabbobi masu hatsari da suna zuwa shan ruwa kuma suna zuwa farauta a wurin, a hirɗinka. Kawai sai kawai zaki kawai abin kwale-kwale kawai ya bankaɗa su wajen zaki. Yana zuwa sai ya ce, kai zaki, ni ɗan saƙon manzon Allah ne, za mu je wuri kaza, wuri kaza, wuri kaza ne. Aka ce zakin nan ya zo ya raka shi yana kare shi. Duk lokacin zakin ɗin ya je wani sauti, sai ya kai rida domin kada a taɓa ɗan aiken manzon Allah. Haka zai kai yake cewa ya ji ya yi wani gurnani, yana tsammani ya mashi sallama ne, lokacin za su rabu. Ya kashe ki ya dawo shi. Waliyai sun sha mu'amala da irin wa'innan dabbobi da wa'innan da irin su zakuna da sauransu, ba so ɗaya ba so biyu ba. Irin wannan abinan karama ba ta da iyaka na zakuna da sauran abubuwa na dabbobi masu hatsari, amma su koma ba komai ba a gaban waliyi. Za mu ƙara jin shi nan gaba. Wal Bara'u ibn Malik, kaga waliya, kaga nan karama ce. Wal Bara'u ibn Malik kana idza aqsama ala Allah ta'ala abarra qasamahu. Bara'u ibn Malik idan ya rantse ma Allah, to Allah yana kubutantar da rantsuwarsa. Wa kan harbu idza taddat, idan yaƙi ta yi tsanani al muslimi akan musulmai fil jihadi, ya ƙulu sai ce, ya Bara'u, aqsim ala rabbika, don Allah ka rantse ma ubangijinka. Aqsim ala rabbika. Fa yaqulu, sai ce, ya Rab, ubangiji, aqsamtu alayka, na rantse maka, limama na hatana aka tafahu, saboda abin da ka riga ka ba mu na kafaɗa su. Na rantse da Allah ka riga ka ba mu ma nasara, ga kafaɗa su nan ka ba mu, muna dafa muna sara. Fa ya hazimul adu, sai makiya su watsi. Da yayi rantsuwa nan sai Allah ya ba da nasara. Falamma kana yawmul Qadisiyya, radda aka yi wannan bakin yaki na Qadisiyya, qala ce, aqsamtu alayka ya Rab lima manatana akatafahum waja'altani awwala shahidin. Allah, na rantse maka akan damar da ka ba mu wa'annan mutane, ka danka muna kafaɗa su, sannan kuma na rantse maka da kan mai da ni farkon wani zai yi shahada. Famunihu aka tafahum, aka miƙa masu kafaɗa arna suka hau. Wa qutil Bara'u shahidan, kuma shi Bara'u ɗin aka kashe shi a matsayin shahidi. Wannan su ne ainihin me, su ne karamomin waliyai. Me yasa muka ce shi wanga karama ce? Saboda salihi ne, sahabin manzon Allah ne, jijiya ba nama ba. Allah sarki, ya zo don kare muna addini. Kuma yanzu a ce wai an samu wasu gungu babu ba wanda suke neman kurakuri sai sahaban Annabi Muhammadu dan Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Amma su da za a ce ma abokansu yan iska ne, ba daɗi za su ji ba. Amma ce malamin su kai su wani, to malamin ku dan iska ne, to idan suna da yadda za su yi sai sun sabata shi wanda ya ɓaci malamin su, wanda ma ya ɓaci abokansu ba sa so, ba tana malamin su. Amma wai sai abokan manzon Allah ne irin waɗanda suka zo suka ba da rayuwarsu gaba ɗaya Su ne ake ta kwakule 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 kwakule. Mu kuma a gare mu ahlus sunna, in ka cire manzon Allah da annabawa, ba wanda ba zai yi kuskure ba. To wa'annan yan kurakurin sahabbai suke yi shine ake tabbida, ake nema, ake nema, ake nema. Wai lokaci ba ma kuskuren ba ne, kawai baka fassara ce, kawai baka fassara ce. Haka nan daga mun zo mun ce a zo a yi Muslim Muslim ticket, aka ce kuɗi an ka bamu, aka ce mun ja kuɗi. Daga mun zo mun ce a zaɓe Dauda Lawal Dare, sai aka ce an ba mu kuɗi. Aka ce Dauda Lawal Dare shine ci na, shi na sha na, shi a ci na, shi a sha na, ni da iyali na gaba ɗaya. Me yasa aka ce? Saboda wai mun ce a zaɓe su, saboda su a nasu suna nan ala hadda idza sa'a fi'lul mar'i sa'a zununuhu wa saddaqa ma ya ataduhu min tawahhumi wa ada muhibbihi bi qawli udatihi. In mutum zatonsa ya lalace, to kowa sai ya tsammani haka yake, ya dinga gazgata wahami, ya ƙi masoyansa saboda sukar maƙiya. Wannan shine su sun ɗauka gaba ɗaya baya za a ka iya cewa a yi wani sai idan akwai maslaha a gare ka kai. Su sun ɗauka ba yadda za a yi ka hito hili ka yi magana don maslahar al'umma da addininsu. Sun ɗauka yadda su suke maƙaryata, haka kowa yake maƙaryaci. Su sun ɗauka yadda kowa yake ɗan duniya kawai, haka kowa yake ɗan duniya kawai. To kaga baka fasara kenan. To haka aka wa sahabbai baka fasara. Da yawa abin da ake zargi da sabon manzon Allah bai ma tabbata ba, muguwar fasara ce. Khalid bin Walid shi ma waliyi ne mai karama babba. Hasar hisnan mani'an, ya zo ya tsare wata ganuwa ta kahirai. Faƙar suka ce la naslamu hatta tashriba summa, ba za mu miƙa wuya ba sai ka sha wannan gubar. In abin da kake da shi na gaskiya ne, to za mu miƙa wuya, amma sai ka sha guba gata. Fasharabahu falan yadurruhu, ya ce ku kawo gubar. Kamar a zo a ce maka ba za mu miƙa wuya ba sai ka sha ruwan batur ga sunan, ko kuma gamalan yan ko fiya-fiya gashi sai ka sha. Sai ka ce kawo, sai ka ce bismillah kawai sai ka sha. Amma a lokacin da kake sha, yaya jikinka yake, ya gabanka yake, akwai ɗarɗar, to kar ka sha. Amma su Khalid bin Walid gaban daram yake, suna nan la yusibuna illa ma kataba Allahu lana, ko la yusibuna ne?
قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولينا وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Kulka ce lan yusibana, ba abin zai samu mu illa ma kataballahu lana, sai abin da Allah ya rubuta muna, ko da za mu sha poison ne. Shi ya yadda idan ya sha poison din ya mutu a nan, ya mutuwa ce, ya gama dakewa. Wa alallahi ko
مولانا، هو مولانا.
Huwa maulana, Allah shine majibincin mu, shine waliyin mu, mu kuma mu ne waliyansa. Kaga aikin waliyi ya hito nan take ko gaba.
وعلى الله
Wa ala Allahi falyatawakkalul mutawakkilun wa mu'minuna, lalle mu'mine su dogara ga Allah. To kun ji Khalid ibn Walid ya sha guba. Sa'ad ibn Abi Waqas kana mutajabar da'awa, ya kasance wanda ake karɓa addu'a shine. Ma da aqada illa tujiba lahu, bai taba addu'a ba sai da aka karɓa mashi. Wa huwa allazi hazama junud Kisra, shine ya rusa ainihin sojojin Kisra, wa fata al-Iraq, kuma ya buɗe Iraki. Umar ibn al-Khattabi ana ta kawo ga manya fa. Shi ma lamma arsala jaishan, yayin da ya aika wasu rundunar yaƙi Amara alaihim rajulan yusamma Sariya, sai ya naɗa wani kwamanda a gare su ana kiran shi Sariya. Fa bainama Umar ya khutubu, shi ko Umar yana kan masallacin Juma'a yana huɗuba, sai ya yanke huɗuba, faja'ala yasihu, sai ya fara murya Allah minbari akan minbari, ya sariyatul jabala, ya sariyatul jabal jabal. Jama'a suna kan abin ga liman ya ba huɗu ba, ya kama wata magana daban, ya kama wata magana daban. Sai wannan ya dibi wannan, wannan ya dibi wannan, ya aka yi ne? Sannan sai ci gaba da huɗu ba shi. Ai kaga akwai ce sa'ula to ko dole za a yi tambayoyi, wai ya aka yi to? Yana cewa ya kai Sariya, ku yi wajen dutse, ku yi wajen tsaune, ku yi wajen tsaune, ku koma wajen tsaune. Kuma ba wanda ya tambayi Umar radiyallahu anhu cikin sahabbai da ainihin almajiransa, ba wanda ya ce mishi kala. Faqadima rasulul jaish, sai dan aikin sojojin ran sai ya zo, fasa'alahu, sai ya tambaye shi. Faƙala, sai ce ya amiral muminin, ya kai amirul muminin, laƙina aduwana fahazamuna, mun haɗu da maƙiyanmu suka rusa mu. Fa'iza bi sa'ihin, sai ga wani yana muna murya, yana muna murya, yana cewa ya sariyatul jabala, ya sariyatul jabala. Fa asnadana zuhurana bil jabali, sai muka ainihin jingina bayanmu, muka sa dutse ya zama bayanmu, ya zama dutse shine bayanmu, sai muka fuskanto abokan gaba ta gaba. Fa hazamahumullahu, sai Allah ya rusa su. Ku kalli wannan magana. Umar radiyallahu anhu yana Madina yana huɗu ba, su ko wa'innan sojojin suna can wata ƙasa suna yaƙi, amma ya yi magana yadda ka san magana da muke a cikin Facebook ko a cikin YouTube live. Nan take Sariya ɗin ya ji sautin Umar radiyallahu anhu kuma ya bi umarni, kuma aka dawo su sahabban suka ji umarnin, suka ji sautin Umar daga inda yake musafa. Yana da kyau a bada assignment, don Allah ku nemo mana wani gari ne waɗannan sojojin suke, sai mu ji musafa mil nawa ne tsakaninsu inda Umar ya yi sauti ya ce Sariya kuma bakin dutse, kuma bakin dutse, ka fuskanto su. To wannan shine karama waliyai. Me yasa muka ce wannan karama ce ta Umar? Saboda Umar salihi ne, saboda Umar salihi ne. Da ba Umar bane yayi wannan abu, da a ce wani ne can kajagi matsafi, sai mu ce kawai tsafi ne, kuma ya tabbata. Allah ya kiyaye. Ga wata mata ita ma Zinira a sunanta, banda Ummu Aiman, dan kasancewa addini na kowa ne, maza da mata ba bambanci. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah na tare da shi. Walamma uzibat ziniratu ala al-islam fillah, yayin da aka azabtar da Zinira akan musulunci. Wannan ana kiranta az-ziniratu ar-rumiya, baturiya ce. Kanan min sabiqati ila islami, tana cikin yan horko horkon musulunta. Fa abata ce to ita taqi illa al-islam, sai dai musulunci kawai. Wa zahaba basaruha, sai idanunta suka makauce saboda azaba. Qala al-mushrikuna, sai mushrikai suka ce asaba basaraha allatu wal uzza, Allahn sulata da Uzza ya makautar da ita. Ƙala ta ce kalla wallahi, san ba haka ba ne. Faradallahu alaiha basara, sai nan da nan Allah ya dawo mata da ganinta. Wato wani irin imani ne idan ya tuko wali ya yi ƙudurin abu kaza ya zama, kawai sai Allah ce an yi. Idan imani ya yunƙuro ya ce ga yadda yake so, kawai sai Allah ce an maka, kawai tafi an ba.
Wada a Sa'id ibn Zaidin, ga wani Sa'id ibn Zaidin ala Arwa, yawa wata mata, wata matsiyaciyar mata da ake kira Arwa bintul Hakam, fa a'ama basaraha, yayi mata addu'a idanun suka makauce, lamma kadhabat alaihi, yayin da ta yi mashi ƙarya. Fa qala, sai ce: Allahumma in kana kadhibatan, ya Allah, wannan mata idan maƙaryaciya ce, fa a'imma basaraha, Allah ka makautar da idanunta, waqatulha fi ardiha, kuma ka kashe ta a cikin gonarta. Ka ji wata irin addu'a ta zaɓi. Allah ka makautar da ita kuma ka kashe ta a cikin gonarta. Fa'amiyat, ta makauce, wa waqa fi hufratin min ardiha, ta fada a cikin wani rami a cikin gonarta, famata, ta mutu. Sha dalili can da da yake akwai malamai masu waliyantaka kuma suka haɗe da malaman tsibbu, sai abu ya rikice, sai ya canza zama can da ana ainihin tsoron malamai, amma yanzu sai aka cire tsoron malamai, har aka waye gari wai har malami za a shiga a wasa ta haɗaka, sai aka kai malami ma ake kama aikin nafin ɗin shi. To akwai dalilai da yawa suke jawo irin wa'annan abubuwa. Shi dai ba abin mamaki bane a kama waliyi a ɗaure shi ko a kashe shi. An kama annabawa an ɗaure ko an kashe. Amma ku sani, tun mutumin da yake taɓa waliyan Allah, to Allah yakan mashi ɗaurin talala. Dare da ya tashi cap kashe ko, to zai mashi akhadha azizin muqtadir ne. Amma wallahi ka kiyaye addu'a malami. Ina gaya muku yan uwa, ka kiyaye addu'an malami. Ba ka kiyaye addu'an malami ba, ka kiyaye addu'a wanda aka zalunta. Du'a'ul mazlumi laysa bainaha wa bainal lahi hijab. Ai shi wanga bawan Allah, ai zalunta shi an kai, aka yi mai kazafi. Ya ce to wannan matar bari kawai mata addu'a ce Allah ya makautar da ita kuma Allah ya kashe ta a cikin gonarta. Tana ganin kamar babu komai, ta makauce, sannan ta faɗa cikin wani rami a gonarta ta mutu. Ga wani al'ala'u bin al-Hadrami, kana amila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam al-Bahrain. Wannan gwamnan manzon Allah ne a Bahrain. Wa kana yaqulu fi du'a, yana cewa a cikin addu'arsa: ya alimu, ya halimu, ya aliyu, ya azimu. Da ita yake addu'a. Fayustajabu lahu, sai a karɓa mashi addu'ar shi. Wada Allah, ya roƙi Allah bi an yasqu wa yatawaddau, babu ruwa na arwala, babu ruwan sha, ya addu'a ce a basu ruwa su sha kuma su yi arwala. Lamma adimul ma'a, aka karɓa mashi, aka bashi ruwan, aka samu mashi ruwa ya yi arwala. Wada Allah, ya sake roƙon Allah, shi wannan al'alawa bin Hadrami ɗin nan, lamma ataradahumul bahr, lokacin da ainihin teku ta tare su, suna son su wuce a wajen dawaki, su sa dawaki su keta teku, walam ya kadiru, ba samu iko ba, alal mururi bi khuyulihim, da dawaki. To ya za ka yi ka iya sa doki a cikin teku? Teku fa kamar dutsen Alhajin nan fa, kamar dutsen Zuma Rock, aƙalla ruwa sun ɗaga shi sama kwatankwacin mita 5 ko mita 6 ko 10 ma, ko mita 50 ma saman dutsen Alhaji. To me za ka ce ga zurhin nan? Tsaunuka ne da kana bibiyar teku za ka ga tsaunuka ne a can ƙasan tekun. Ai ruwan akan ƙasa suke, ba wai ba su da iyaka, akan ƙasa ruwan teku suke, amma sun lulluɓe tsaunuka. Akwai tsaunuka da itatuwa iri-iri a cikin ruwa da ramuka. To ya za a yi doki ya ratsa irin wannan wuri? Wa doki nan? Kaga ba zai ma yiwu ba. To nan take sai yayi addu'a, yayi addu'a, famarru kulluhum alal ma'i. Yace kawai ku zo, yayi bismillah kawai ce duk muran tuma kawai aka fada cikin teku da doki. Mabtallat suruju Khuyulihim, sirdi na dokinsu, ruwan bai kai inda sirdi yake ba, haka suka shiga cikin ruwan. Allah ya ɗago ƙasa a cikin tekun, dawaki suka bi suka wuce, kamar shiga Annabi Musa a cikin teku. Wada Allah Allah ya rau jasadahu, kuma ya roƙi Allah ya ce idan ya mutu, idza mata, kada su ga jikin shi. Falam yajiduhu fil lahadi, sai ba su same shi a cikin kabari ba. Wajara bisa zalika li Abi Muslim al-Khawlani alladhi ulqiya fi nar, wanda aka jiwa a cikin wuta, wanda ainihin Aswadul Ansi ya zo shi ya tambaye shi, ya ce ga ma kisan nan gaba kaɗan gashi nan. Fa innahu, cewa shi Abu Muslim, masha huwa wa man ma'ahu min al-mu'askar ala Dajala, akan Dajala, daga cikin ainihin karamomin shi. Wa hiya tarmil bil khashab, tana jefa katakai, tana jefa katakai Dajala idan ta ebo ruwa min maddiha. Thumma altafata ila ashabi, sai ya juyo ya kalli sahabbansa. Fa qala, ce tafqiduna min mata'ikum shay'an, cikin ku akwai wanda ya rasa wani abu a rahina ya ƙwato mashi? Hatta ada Allah azza wa jalla fihi, har in roƙi Allah. Kaga kenan wasu sun san suna da karamomin kuma suna yi. Fa qala ba'dhu, suka ce faqattu, wato makhalati, na ainihin na rasa kwando na, irin dan kwando ne wanda ake da kaba a yi mashi bariki, wanda ake saka shi a abin nan doki sai a sa ciyawar doki a ciki, ko yan mala wanda ake zuba ciyawa ta doki, sai a sagale ma doki akan a sa bakinsa a ciki, amma idanunsa na waje. Doki yana ta sa harshe yana tsakuro ko dusa ko abinci yana ci. Ya ce to ita ce na manta, ita ce ta abinan teku ta ƙwace mu, Dajala ta ƙwace mai. Faƙala ce ita bi ni biyoni biyoni, fatta ba'ahu fatta batu, sai na bi shi. Fa wajadtuha qad ta'allaqa bi shay'in fa aqatwa, sai ya same ta an rataye ta a wani wuri, ya ɗauko ta. To a nan shine kisar shi ainihin a wannan bawan Allah. Talabu al-Aswad al-Ansi lamma da annubuwa. Al-Aswad al-Ansi lokacin da ya da'awar annabta, sai ya nemi wato ainihin Abu Muslim al-Khawlani. Fa qalu atashhadu anni rasulullahi? Yace ma Abu Muslim al-Khawlani, ka shaida ni manzon Allah ne? Qala, ya ce ma asma'u, to ni kan bana jin abin da kake faɗa. Qala, ce atashhadu anna Muhammadar rasulullahi? Qala na'am. Yace eh, na ji, haka ne. Kaga nuna kenan fa umira binarin, sai ya umarni aka hasa wuta wuta, fa ulqiya fiya, aka jiwa shi a ciki. Fa wajaduhu qa'iman, suka same shi a cikin wuta, yusalli, yana sallah fiha, a cikin ta. Wa qad sara alaihi bardan wa salaman, ta koma sanyi, ta koma mai aminci a gare shi. Wa qadimal Madina, sai ya zo Madina ba'da mautin Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, bayan rasuwar manzon Allah. Fa ajalasu Umar, Umar ya zauna da shi baina huwa baina Abi Bakar As-Siddiq, gaban Abubakar radiyallahu anhuma. Wa qala, ya ce alhamdulillahi alladhi lam yamna'ani, lam yamutni, na gode ma Allah wanda bai kashe ni ba, hatta ara min ummati Muhammadin, sai na ga daga cikin al'ummar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sama man fa'ala bihi, man fu'ila bihi kama fu'ila bi Ibrahim Khalil, wanda aka aikata ma irin abin da aka aikata ma Ibrahim Khalil. Wa wada'at lahu jariyatuhu. To shikenan, wannan an gama wannan kisa kenan. An zo aka jefa shi wuta, wuta ta koma mai sanyi, tashi ta sallah a cikin wutar. Zan kawo muku kisar gaba ɗaya complete nata in mun samu lokaci. Wa wada Allahu jariyatuhu as-sum fi ta'amihi fala yadurruhu. Bai wasa ta saka mashi guba a cikin abincinsa dai ya ce mutu, ba abin da ya yi, ya ci bai komai ba. Kunji. Wa khabbabat imra'atun alaihi zawjatahu, wata mata ta zo ta yi annamimanci, ta yi annamimanci ga matashi, ta ɓata tsakanin shi da matashi. Fada alaiha, ya mata addu'a, fa amiyat, ta makauce.
Ta ga haka nan fata ba sai ta tuba. Fada alaha ya mata addu'a, faradallahu alaiha basaraha, Allah ya da mata da idanunta. Wannan shine Abu Muslim al-Khawlani. Yan uwa, nan za mu tsayawa. Idan Allah ya kai mu gobe za mu ci gaba tattaunawa da karamomin waliyai. Wannan abin da ya sa muka yadda da karama ce saboda su salihai ne. Da irin wa'innan abubuwan za su bayyana ga wanda yake ba salihi ba, zindiki, wallahi tallahi ba za mu taɓa yadda cewa karama ba ce. Za mu ce kawai kawai haɗin baki ne tsakanin shi da aljannu. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.